Duk lokacin da aka ce watan Ramadana ta kama, lokaci ne da al'umma da dama kan daƙile aikata laifuffuka da kuma yin abubuwan da ba su dace ba, tare da jajircewa akan yin aikin alkhairi. To sai dai a wani ɓangaren kuma, idan aka ce an kammala azumin watan Ramadana, an gudanar da sallah karama, wasu daga cikin al'umman kan dakatar da aikata yin aikin alkhairi, sannan kuma su ci gaba da aikata aikin aisha kaico. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye muka ji ta bakin al'umma mabambanta akan wannan hali da wasu daga cikin al'umma kan yi wanda ba shi da kyau. Ga dai yadda zan mu da al'umman ta kasance.
Sunana Adamu Usman Mai Agogo. To gaskiya alal hakika wannan bayani da kai yana faruwa sosai, a kuma musamman ga matasa. Ni abin da na fahimta, kamar waɗanda ke dawowa da ayyuka na ɓarna, kamar ba su fahimci ma menene ake nufi da azumi ba. Domin shi azumi, malamai suna ta bayani, tsarkakewa ne daga ayyukan da kai na shekara, to zuwa wata shekara ka sami tarbiyya daga azumi. Wannan tarbiyyar da ka samu kuma ya zama cewar ta ɗore har zuwa wani azumin. To kaga idan mutum ya gyara a ayyukansa da azumi, kuma daga baya ya dawo ya ci gaba da aikata abubuwan da ba su dace ba, to ni a fahimta ta kamar ma bai fahimci menene azumin ba.
Sunana Adam G. Muhammad. Shi al'amari na in Ramadana ya wuce suna komawa aikata ɓanna. To yawancin za ga cewa a lokacin Ramadanan ma ba su tsaya sun yi aikin ibada yadda ya dace ba, saboda duk wanda ya tsaya ya azumci Ramadana kuma ya yi abin da ya dace, ya tsaya ya abin nan, to shi fatansa wanda ma ya yi a baya Allah ya fi masa, kuma ya kasance ya ci gaba da aikata abubuwa mai kyau, saboda babu abin da a Ramadana ke koyarwa illa irin abubuwan alkhairi da kuma canja mu'amalar ɗin mutum daga aikata ɓanna zuwa aikata alkhairi.
Haruna Kusada. Ina kira ga wa'annan matasa da Allah da Annabi da su duba kasussuka kin da yanzu zamani ne ya zo, duk malaman da suka yi huɗu ba suka yi azumi, suka yi kiraye-kiraye ga addinin aikin asha, zamani ne ya zo, ga sunan an yi rikodin ɗinsu, da Allah su riƙa ji time by time, saboda mi su koma ma Allah. Mu koma ma Allah ga baki ɗayan mu za mu samu mafita.
Da farko dai sunana Muhammadu na Ta'ala, Railway Station Market. Na ga jama'a sun cika, sai na ce, "A ranka dai wannan lafiya?" Sai ce, "Ai yalla bai, ni wannan abun ya ban mamaki." Na ce, "Wallahi ca nake ko an wani rigima ne ko an tahi barawo ne da asuban nan, na ga jama'a sun cika layin nan." Sai yake dariya, sai yake cewa, "Wallahi kawai albarka watan Ramadana ne." Na ce, "Amma dama akwai waɗannan mutanen a wannan unguwar tamu, amma za mu yi sallah wani lokacin ba a wuce kaga sahu biyar, sahu shida ba. Duk waɗannan matasan ina suke?" Sai ke cewa, "To kaga darajar watan Ramadan kenan." Ai ina gaya maka, ran da aka ce da kai an ga wata, kaga za mu waye gari ranar Idi kenan. To ranar Idi bai za ka iya mutanen da suke wurin, idan an kasa waɗanda ake samu baya kaso 10, to ina ganin kamar kaso 3 ne na gani mun yi sallah a wurin. Su waɗannan duka duk sun janye jikinsu. To kaga kenan ibadan bai dame su ba sai lokacin azumi.
Yusuf Muhammad Alhazai Barnawa. Magana ta gaskiya, ya kamata ɗan adam ya san kowane lokaci mala'ikan mutuwa zai iya zuwa ya karɓi rayuwarka. Kar ka ɗauki, duk da mun san akwai lokuta masu mahimmancin gaske cikin watanni 12 da Allah ya sa mana. To kar ka ɗauka cewa fa wani lokaci ne za ka iya ibada ka bauta ma Allah, wani lokaci kuma kai zamanka ka shantake. Kuma a wannan lokaci Allah na iya karɓar rayuwanka, kuma kana da tunanin kayi aiki isasshe wanda zai iya isan maka ka samu rahama Ubangiji, duk da rahama ta Allah ce.
Sunana Aliyu Lawan Mai Goro, wanda aka fi sani da Ali Inyo Mai Kankana, Railway Station Market. Idan mutum ya yi, ya san cewa da an gama tunanin shi watan azumi wata ne mai alfarma, idan ya gama ibada da sauransu zai zo ya koma cikin laifin da yake, kaga wannan tuba Ubangiji ma ba zai anshe shi ba. Domin a koda yaushe a Musulunci ana so mutum ya yi taubatan nasuha, shine tuba wanda ka tabbata cewa ba za ka sharaɗin tuba ma a Musulunce an ce ka yi tuba ka sa a zuciyarka ba za ka ƙara komawa akan wannan zunubin da kake yi ba, sai Ubangiji ya amshi tubanka. Shine ake kira taubatan nasuha. Amma in dai ka san a zuciyarka ba da gaske kai tuban ba, ka ce idan watan Ramadan ya wuce za ka koma abin da kake, wallahi Ubangiji ba zai anshi wannan tuban naka ba.
Sunana Abubakar Baba. Gaskiya wani al'amari da yake faruwa ya nuna karanci ne na imani na musamman mu matasa. Domin a halin yanzu idan ka shiga masallaci za ka ga mutane, kuma za ga cewa dattawa ne, ba mu matasa ba. Alhali da matasa idan aka ce yau an yi sallah sai ka same su ba su wannan club, Ba su wannan hotel, ba su wannan joint, ba su wannan joint. So wannan dama da aka bani, zan dan jawo hankalin matasa. Dan Allah matasa, mu ji tsoron Allah, mu gane cewa ba watan azumi bane kaɗai watan bautan Allah. Kowane wata Allah yana nan kuma yana jin addu'o'i da ake. Saboda haka mu gane cewa dan watan Ramadan ya wuce, ba wai wata ne na addini ya wuce ba. Kowane wata Allah yana jin kai, yana kallon ka. Saboda haka dan Allah mu dage da addini.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, TITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.